السلام عليك يا أبا محمد الحسن بن علي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan zama mai albarka. Sannan bayan haka muna muku barka da watan Ramadan, kuma muna taya ku murnan ranar zagayowar haihuwar jika manzon Allah na farko, al-Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Bil munasaba na ranar haihuwarsa a yau, insha Allah, tare da babban bakonmu kuma babban malaminmu a wannan zama, zaman zai kasance ne akan gwagwarmaya. Malam zai mana bayani akan gwagwarmaya na al-Imam Hassan al-Mujtaba. Akramukallahu, barkan ku da zuwa.
Barkan ku dai, Maulana.
Akramukallahu, kun ji maudu'in namu na yau.
Na'am.
Shine gwagwarmaya na al-Imam Hassan alaihi salam. Sai dai kafin mu kai ga wannan maudu'i, za mu so tabarrukan malam yan taɓa mana janibi na haihuwa na wiladin shi da kuma tarihin shi da a taƙaice ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. السلام عليك يا سيدي ومولاي يا حسن بن علي المجتبى. السلام عليك ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا.
Da farko al-Imam Hassan salamullahi alaihi, kamar yadda yake a tarihi cewa an haife shi ne a watan Ramadan a shekara ta 3 daga hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan an haife shi ne a gari na Madina, wanda al-Imam Hassan alaihi salam shine jika na farko, babban jika ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗani ga Sayyida Fatimatu Zahra, tsoka ta ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗa ga kwamanda jarmai na addinin musulunci al-Imam Ali alaihi salam, dan uwa ga al-Imam Al-Hassan da Sayyida Zainab, gidan girma kenan. Sannan al-Imam Hassan, kamar yadda yake mafi inganci ya fi shahara cewa ya yi ainihin ya yi shahada ne a shekara ta 50 daga hijira, a inda sanda ya rasu yana da kusan shekara 47. Sannan kuma mudda ta imamancinsa shine shekara 10. Ya karɓi wilaya ta imamanci daga shekara ta 40 daga hijira zuwa shekara ta 50.
Masha Allah.
Na 21 ga 23 ga watan Ramadan a shekara ta 40 bayan istishhadi na Imam Ali alaihi salam. Sannan an binne shi ne a makabarta ta Baqi'a a Madina. Na'am. Wannan shi ne ana yi masa kuma alkunya da ainihin Abu Muhammad salamullahi alaihi. Sannan kuma al-Imam Hassan salamullahi alaihi yana da laƙubba masu yawa. Daga cikin laƙubban da ake masa, ana masa laƙabi da Asibt, ma'ana jika. Sannan ana masa laƙabi da Azzaki, ana masa laƙabi da As-Sayyid, ana masa laƙabi da Al-Mujtaba, da laƙabai masu tarin yawa da ake yi wa al-Imam Hassan alaihi salam. Wannan kuma shine kusan a taƙaice na abin da ya ta'allaka da haihuwarsa al-Imam Hassan alaihi salam. Sannan kuma ba zai ɓuya ba a cikin masajir littattafai na musulunci, sawa'un na ɓangaren Shi'a ne da kuma ainihin ɓangaren sunna, falaloli na al-Imam Hassan da karamomi nashi da suka tabbata a cikinsu, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu, Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu wa ahibba man ahabbahu.
Allahu akbar.
Yake cewa: ya Ubangiji, ina son Hassan, ka so shi, ka so duk wanda ya so Hassan.
Allah Allah.
Wannan ishara ne zuwa ga ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba.
Mm. Fil qurba. Na'am.
Na'am. Sannan kuma akwai hadisi, wannan akwai hadisai da dama da suka zo a cikin falaloli na al-Imam al-Hasan. Wannan hadisin da muka faɗa ya zo ainihin a cikin Fada'ilus Sahaba na Ahmad bin Hanbal da sauran littattafai da Musnad nashi shi Ahmad bin Hanbal da sauran littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kusan hadisi ne mutawatiri, da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa Al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli aljanna.
Na'am. Alaihi wasallam. Mm. Allahu akbar.
Al-Imam Hassan da al-Imam Husayn su ne shugabannin samarin gidan aljanna.
Mm.
Da hadisai na falaloli masu yawa da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ma yake cewa Al-Hasan wal Husainu imamani qama aw qala.
Mm. Allahu akbar.
Al-Imam Al-Hasan da Husain imamai ne guda biyu, sun miƙe ko sun zauna, ma'ana a kowane hali su imamai ne.
Na'am.
Da hadisai dai ga sunan maula wanda in za mu ta faɗa ba za su ƙare ba, an rawaito su kamar yadda a cikin Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu wata'ala shi ma akwai inda gurare da yawa da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ainihin al-Imam al-Hasan da ma sauran Ahlul Baiti, kamar aya ta ayatul tadhir a cikin suratul Ahzab, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innama yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira.
Allahu. Gaskiya ba su ƙare ba. Gaskiya ne wannan. Gaskiya. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Allah.
Wannan ayar kuma ya tabbata a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa lokacin da wannan aya ta sauka a gidan Ummu Salama, manzo Ummul Mu'minin, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya lulluɓe ahlul kisa, su ne mutum da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da al-Imam Ali da Sayyida Fatima da al-Imam Al-Hasan da al-Imam Al-Husain, ya lulluɓe su a cikin wannan bargo.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Yake cewa ya Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, ka tafiyar da najasa da dauɗa da ka gare su.
Allahu akbar.
Na'am. Sannan akwai aya a cikin inda Allah Maɗaukakin sarki, ayatul mubahala, mubahala, lokacin da manzo Allah ya nemi su yi Allah ya ce su yi mubahala da Kiristoci na Najran, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ke faɗa yake Bismillahir rahmanir rahim, shi ma yake cewa faman hajjaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum
Mm. Mm. Allahu akbar. ثم نفتهل فنجعل لعنة الله.
ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Mm.
Shi ma wannan aya a mahallin shahid a cikin ta Imam al-Hasan shine ainihin abin da ake nufi da abna'ana, kuma shine jika na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fito da shi ne da al-Imam al-Husain a matsayin ƴaƴansa.
Mm. أبناءنا. Allahu akbar. Na farko. Allahu
Kenan wannan aya ita ma ta sauka akan al-Imam al-Hasan, da ayoyi masu tarin yawa a cikin Alƙur'ani mai girma da suke magana akan ainihin falaloli da kuma su wane ne Ahlul Baiti, wanda duk Imam Hassan yana cikin su.
Allah Allah. Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar.
Kuma Imam Hassan shine imami na biyu a jerin imaman shari'a da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bushara da su.
Mm. Masha Allah.
Wannan shine kusan a dunkule kuma a taƙaice akan abin da za mu iya ishara da shi a ainihin game da al-Imam Hassan alaihi salam.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Allah gafarta malam, Allah saka da alkhairi.
Ilahi wa rabbi.
To bayan mun ji wannan falaloli da martabobi da darajoji da Allah subhanahu wataala ya yi ma al-Imam al-Hasan, to za mu koma zuwa ga maudu'in mu kamar da muka ambata a farko, shine game da jarumta na Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am.
Kasancewar a'imma kamar da ya tabbata cewa dukkanin su jarumai ne. In aka zo ɓangaren Imam Ali, ana ambatan tarihin shi, akan tabo kuma akan yi magana janibin jarumtar shi, haka ma al-Imam Hussein. Amma mutane da yawa sukan kalli al-Imam Hassan al-Mujtaba kamar mutum ne wanda yake son sulhu da abin da ya kama da haka, kamar ba a mai sauƙin kai da abin da ya kama da haka.
Mai sauƙin kai, ahsantum maulana, ba shi da.
To ya menene malam zai ce game da wannan qadiya?
Lallai al-Imam Hassan alaihi salam, Imam Hassan kamar yadda ya tabbata zuri'a ce ta jarumta, ta sadaukantaka, ɗa ne ga al-Imam Ali, ɗa ne ga jika ne ga ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kaga jarumta ta ƙare, su ne gidan jarumta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kamar yadda kuka yi magana, Imam Hassan ya yi gwagwarmaya a rayuwarsa, ya yi jihadi, ya ba da gudunmawa mai tarin yawa a cikin addinin Musulunci, wanda ya tabbata daga ɓangarori guda biyu, na daga falalolinsa, daga ainihin shuja'arsa, sadaukantakarsa, A fanni ne na yaƙi da kuma koda a sulhun nema, yana nuna shuja'a ta ainihin al-Imam Hassan salamullahi alaihi, ba kamar yadda wasu suke sawara al-Imam Hassan alaihi salam ba, wanda da yawa al-Imam Hassan ya kasance Amirul Mu'minin alaihi salam yana dogaro da shi a cikin abubuwa masu dama da dama, ya zama kamar jakadansa ne, yana aikansa gurare da yawa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Imam Ali kenan.
Eh, al-Imam Ali a lokacin khalifancinsa, kamar yadda ya kasance Imam Ali tun kafin ma Imam Ali, lokacin Imam Ali, a matsala ta Usman bin Affan, Imam Ali akwai sanda Imam Hassan ya aika zuwa ga Usman lokacin da mutane suke ta kawo shakwa, kuka ga Imam Ali akan Usman bin Affan kafin a yi wannan hasar ɗin nasa a cikin gidansa da za a kashe shi. To ya tabbata cewa al-Imam Ali alaihi salam shine ya tura al-Imam Al-Hassan alaihi salam domin ya je tattauna da shi, ya ba shi shawarwari da abin da ya kama da haka akan abubuwan da mutanen da mutane suke ciki. Sannan Imam Ali ya kasance a lokacin sama ya aiki Imam Hassan alaihi salam garin Kufa lokacin Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da yake ainihin gwamna na Kufa, da abubuwan da suka ringa faruwa lokacin. Imam Ali ya aika ainihin Imam Al-Hassan alaihi salam da ya je ya sauke Abu Musa al-Ash'ari, wanda Imam bayan nan ya sauke shi, Imam Hassan ya yi huɗuba mai ratsa jiki a cikin garin Kufa, wanda bai fito daga garin Kufa ba sai da ya fito da runduna mai girma, kamar yadda wasu masadar ɗin suke ishara, sun kai kusan runduna wajen mutum 10,000 a ciki.
Sanadiyar wannan hutuba
da wannan zuwan da ya da abubuwa masu tarin yawa, wanda in muka zo kuma zamanin Imam Ali muka shiga shi kan shi, zamu ga akwai ainihin waƙi'a, yaƙoƙi da Imam Ali aka yi a lokacin Imam Ali guda uku, da yaƙin Jamal, da yaƙin Siffin, da yaƙin Nahrawan, wanda Imam Hassan ya sharaka a wannan yaƙoƙi, wanda ya ba da gudunmawa.
Dukkan yaƙoƙin guda uku.
Ya ba da matuƙa a cikinsu, ya ba da gudunmawa matuƙa a cikinsu. Wanda akwai anan ne nake so in yi wata ishara zuwa ga wata abin da aka nakalto Maulana, akwai abin da ya zo a cikin littafin da yake nuni zuwa ga ishara ta Imam Al-Hassan, kamar yadda Mazindarani ya kawo a cikin littafinsa, Al-Imam Al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Ali Shahr Ashub Al-Mazindarani, wanda ya rasu ne a ya yi wafati a shekara ta 588, wanda an yi buga wannan littafi ne a Al-Matba'atul Haidariya a Najaf al-Ashraf, a gari na Najaf al-Ashraf. Mazindarani a juz'i na 3 shafi na 100, a nan Iraq, a juz'i na 3 shafi na 185 a cikin wannan littafi ya kawo wannan, yake cewa: wada'a amirul mu'minin alaihi salam Muhammad ibn al-Hanafiyya yawmal Jamal. Yake cewa za mu ga inda yake cewa Imam Ali alaihi salam a yaƙin Jamal ya kirawo Muhammad ibn Hanafiya ɗansa. Fa'adahu rumhahu wa qala lahu: iqsud bi hadha ar-rumhi al-jamala. فذهب فمنعه بنو ضبة. Yake cewa a ainihin Imam Ali ya bawa Muhammad ibn Hanafiya mashinsa, ya ce ga wannan mashin, ka nufi wancan raƙumin ainihin Aisha. Yake cewa ka nufe shi, yake cewa ka nufi wannan raƙumin ka soke shi, saboda a ainihin wannan raƙumin, tunda a nan ainihin cibiya ta yaƙin take, kuma ma dama Imam Ali ya san ma dama raƙumin nan yana tsaye, to Wuta a santun, kuma ga yadda aka kewaye shi ana ta zubar da rayuka.
wuta yaƙin ba za ta mutu.
To Imam Ali ka je ka soke raƙumin, ya san raƙumin ya kai ƙasa an karya yaƙin, tunda raƙumin a lokacin kamar shine me za a ce kamar tuta da ake amfani da ita a wajen yaƙi, da za mu ga ko a tarihi a yaƙi za ka ga a ce a ce ba za a bata a ci ku da a santun Maulana.
tuta ta faɗi,
To wannan raƙumin shine za mu ce kamar bi masaba na wannan abu. To Imam Ali sai ya ce je, Muhammad bin Hanafiya ce ga mashin nan nawa, je ka soke raƙumin ya je ƙasa. To da ya tafi, akwai ƙabila da ake ce musu Banu Dubba, su suka hana Muhammad bin Hanafiya shiga, tare da cewa jarumi ne shi ma, amma saboda suna da yawa kuma sun da gumurzu na yaƙi irin na wannan lokaci, sai suka hana shi shiga. Falamma raja'a ila walidihi انتزع الحسن رمحه من يده وقصد الجمل وطعنه برمحه ورجع إلى والده وعلى رمحه أثر الدم، فتمغر وجه محمد من ذلك. Imam Hassan yana ganin Muhammad bin Hanafiya ya dawo, kawai sai ya zaru wannan mashin nashi. Kawai sai Imam Hassan ya je nufi wannan raƙumin, ya kutsa Da ya kutsa Imam Hassan ya je soke raƙumin ya kai shi ƙasa.
Wato bayan waɗannan ƙabilan sun hana Muhammad bin Hanafiya, ya dawo shi ma.
Eh, ya dawo wajen Imam Ali, shi Imam Ali ya zari mashi, mu za mu iya wata.
Allahu Akbar.
Ya tafi. Da ya je kawai sai ga Imam Hassan ya dawo da asari na jinin a jikin mashin.
Allahu Akbar.
An sauke shi, an gama.
Allahu Akbar. An sauke raƙumi. Masha Allah.
Muhammad bin Hanafiya da ya ga wannan sai fuskarsa ta canza, ya yi mamaki. Ya aka ya da Imam Ali ya ga haka. Da Imam Ali ya ga wannan, faqala amirul mu'minina la ta'anaf. Imam Ali da ya ga Muhammad bin Hanafiya haka yake cewa kakka da me yasa? Sai yake cewa fa innahu ibnun nabi wa anta Ibnu Ali.
Allah, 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 Allah.
Yake cewa kakka da shi Hassan dan annabi ne, kai kuma dan Ali ne.
Masha Allah. Wato ya gadon jarumtaka gurin manzon Allah.
Ya yi gadon a santin Maulana. Wannan yana ishara ne zuwa ga hadisin nan sananne na Imam Ali da Imam Ali yake cewa mun kasance idan gumurzu na yaƙi yayi yaƙi, a santin mukan dama shiga bayan manzo Allah mu laɓe, manzo Allah ya zama shi yake shiga gaba, mu kuma muna fakewa da shi.
Masha Allah. Mukan dawo mu laɓe bayan manzon Allah. Allahu Akbar.
Ma'ana manzo Allah yana kasancewa mafi kusa da makiya.
Allahu Akbar. Wato sai mu zama shine garkuwar mu.
Imam Ali ya ce sai mu zama mu ne a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah shi kuma garkuwar mu muna kutsa. To wannan ishara ne.
Allah.
To shine Imam Ali alaihi salam yake cewa kai Muhammad bin Hanafiya ɗana ne, shi kuma al-Imam Hassan dan manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ɗan manzon Allah. Wato gaba da gabanta kenan.
A santin Maulana.
Na'am.
Eh, wannan Allamar Majlis ya kawo wannan ainihin kissa a cikin littafin sa Al-Bihar.
Masha Allah. Masha Allah. Bihar al-Anwar.
Eh, sannan Maulana akwai wata kissa, kaga wannan yana ishara zuwa ga jarumta da sadaukantaka ta al-Imam Al-Hasan.
Na'am. Sosan gaske, sosan gaske, sosan gaske.
Sannan a cikin littafin Nahjul Balagha shi ma na Sharif Radi a cikin shafi na 349 a cikin yake cewa wa qala fi ba'di ayyami Siffin, yake cewa Imam Ali alayhi salam ya faɗa a cikin sashin kwanakin Siffin, yaƙin Siffin da aka yi da Muawiya, yake cewa wa qadara al-Hasan yatasarra'u ila al-harb, lokacin da al-Imam Ali ya ga al-Imam al-Hasan yana sassarfa, yana sauri, yana kutsawa yaki.
Na'am. Na'am. Shi da Mu'awiya kenan. Allahu Akbar.
Sai Imam Ali ya ce amliku anni hadha al-ghulama la yahuddani fa inni anfusu bi hadaini ala al-mauti la'alla yanqadi'a bihima naslu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Allah, Allah, Allah.
Imam Ali yake cewa menene da ya gan shi yake cewa kai ku tare shi, ku riƙe min shi, wannan ku riƙe min shi. In ji Imam Ali da ya ga Imam Hassan a wannan halin yake cewa saboda wallahi ina saboda kai zamanto an je an karya ƙashin bayana, ma'ana in an kashe Imam Hassan kamar an ruguza kamar wani sashi ne nawa.
Kare kashin bayan. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yake cewa saboda waɗannan guda biyu, ma'ana al-Imam al-Hasan da al-Imam al-Hussein, yake cewa wallahi ina yake cewa ina yi wa mutuwa ruwarsu.
Allah, Allah, Allah.
Saboda menene? Saboda kar ainihin zuri'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tsotsona shi ya yanki.
Alaihi wa sallam. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ka duba Imam Ali tun a farko me yana muhafaza ta ainihin tsatsan manzo Allah, kamar yadda al-Imam al-Husayn a Karbala yake muhafaza ta al-Imam Zain al-Abidin alaihi salam saboda wanzuwar wannan zuri'a mai albarka.
Tsatson manzon Allah sallallahu.
To irin wannan shi ma Imam Ali a yaƙin Siffin da ya kawo. Akwai isharori da yawa da suka zo akan jarumta ta al-Imam al-Hasan alaihi salam, da suke bayani akan jarumtarsa da kuma yadda ya ba da gudunmawa, wanda babban abin da ya isa ya zamanto ainihin al-Imam al-Hasan ya bayyana wane ne Imam Hassan shine sulhun da ya gudana tsakaninsa da ainihin Muawiya dan Abi Sufyan.
Na'am. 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 Da.
Wannan ya isa ya bayyana wa haƙiƙanin wane ne Imam Hassan da jihadinsa da gwagwarmayarsa da gudunmawar da ya baya a addinin musulunci Maulana, ta yadda ya zamanto wannan sulhun ya kiyaye rayuka, ya kiyaye maslaha, ya kiyaye addinin musulunci ma gabaki ɗaya. Dan ba daban wannan sulhun ba da tunin musulunci yanzu yana wani wadi, an shiga wani gangare.
Ahsantum, ahsantum.
To wannan sulhun da Imam Hassan ya yi ya bayyana wane ne Imam Hassan, ma'ana Imam Hassan jarumi ne shi a fagen yaƙi da kuma ma a sulhu.
Na'am. Ko da muka duba hatta wurin sharuɗan da Imam Hassan ya rubuta, wanda ke nuna cewa shine a gaba hatta a gurin Muawiya ma.
Ahsantum Maulana,
Tunda wanda yake gaba shine wanda yake sharaɗi, wanda yake ƙasa shine wanda yake bi.
ahsantum, ahsantum. Sannan kuma sharuɗan nasu ma suna ƙara bayyana wane ne shi, muhafaza yake yi akan addini da abin da ya kama da haka.
Addini.
To wannan shi ma wannan lallai a ainihin sulhu ya bayyana wane ne al-Imam al-Hasan.
Na'am.
Shi sa akwai ruwaya da Fiqatul Islam al-Kulaini ya kawo a cikin Al-Kafi Sharif, yake cewa, yake rantsuwa, madmunin ruwaya yake rantsuwa yake cewa wallahi sulhun da al-Imam, abin da al-Imam al-Hasan yayi na sulhu, inji Imam Baqir yake cewa wallahi ya fa alkhairi na daga duk abin da rana ta haska a duniya.
Allah, Allah, Allah.
In Ji Imam Baqir. To wannan yana nuna jarumta da wane ne al-Imam Hassan, ba kamar yadda wasu ke saurara Imam Hassan ga abin da ya kawai haka.
Mutum ne mai sauƙin kai, Abin da ya
To Imam Hassan mutum ne jarumi, akwai kisoshi da yawa da suke tabbatar da haka akan wannan matsala. Duk da akwai shi ma akwai wata matsala da duk da dai tana buƙatar ita kanta wannan bahasi ne, Maulana, ta matsala ya buɗe Afirka da ainihin Iskandiya da aka yi Da aka yi ainihin.
Constantinople.
To shi ma Imam Hassan alaihi salam an ce ya share kamar wasu yadda wasu masadir na Ahlus Sunna suke ishara. To duk da dai wannan matsala tana komawa ƙarƙashin duba zuwa ga futuhat da abin da ya kama da haka, tana buƙatar nazari a cikinta. To dai al-Imam Hassan a koda yaushe jarumi ne a fagen yaƙi da kuma lokacin sulhu da a kowane yanayi, saboda ya gaji jarumtar dama. Wannan shine kusan abin da za mu iya ishara a taƙaice game da wannan matsala ɗin.
Wato ya gaji jarumta daga gurin kakan shi da kuma gurin baban shi.
Al-Imam Ali alaihi salam. Na'am, insha Allah.
Na gafarta malam, muna godiya, gashi an koro bayani kuma maganganu kan Ahlul Bait baya karewa. Mutum zai zauna alƙaluma sai dai su bushe, amma ba da Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, wallahi, za a shekara duk Maulana, mu gaji kuma mu gajiya. Lallai kam.
To muna ga za mu dakata a nan kasancewar lokaci ya gabato. Sai dai ba mu sani ba ko akar muka ko wani sako da za ku isar zuwa ga al'umma, musamman ma game da abin da ya shafi shakhsiyya na Imamu Hassan al-Mujtaba, akan bincike kan tarihin shi da kuma ɗabi'un shi, domin mutane su ya kasance abin koyi ga wannan al'ummar da muke ciki.
Lallai kamar yadda kuka faɗa, lallai al-Imam Hassan alaihi salam, Maulana, rayuwarsa a cike take da darussa wanda ya wajaba gare mu mu yi koyi da waɗannan darussa, mu yi ainihin riƙo da su, mu ɗabbaƙa su a rayuwarmu, wanda za mu samu nasarori masu yawa, saboda Imam Hassan da ma ima gabaki ɗaya rayuwarsu darasi ce. To kamar yadda kuka ishara, Imam Hassan akwai darussa da yawa da za mu koya a rayuwarsa masu ɗimbin yawa. Allah Ubangiji ya bamu albarkacinsa, ya samu a cetonsa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ana gafarta malam, muna godiya.
Ya Allah.
Insha Allah masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan za mu kawo ƙarshen wannan zama na mai tarin albarka, sai idan mun haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
السلام عليك يا أبا محمد الحسن بن علي.